أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Muna cikin tsara ayyuka da rarraba ayyuka da kyautata rarrabawa din. Mun zo inda muka ce kowane aiki a ba wanda ya dace da shi, a rarraba shi daidai gwargwado. Abu na biyu a cikin raba aiki shine ayyana aiki da sanya wanda ya dace a cikin aikin. Za mu ga a nan Imam Ali yana cewa waj'al li ra'si kulli amrin min umurika ra'san minhum la yaqharuhu kabiruha wa la yatashattatu alaihi kathiruha. Kowane al'amari daga al'amuranka ka sanya ma'aikaci wanda babban aiki baya rinjayarsa, ƙananan aiki ba sa raba masa hankali. Idan za a ba mutum aiki, a ba shi aiki, amma da sharaɗi cewa zai iya. Wanda zai iya aiki shi za a ba aiki, kada a ba shi aiki. Yanzu wannan misali da muka bayar a zaman da ya gabata na hajji, idan da mutum ɗaya aka ce ya kula da mutum 10,000, ya zai yi? Zai iya? Kowa ya san mustahili ne iya aikin hajji mutum ɗaya ya kula da 10,000. To idan mutum 100,000 ne fa, a ce shugaban hajji gaba ɗaya zai kula da mutum 100,000. Amma yayin da ya kasa 100,000 gida 10, ya ba mutum 10, shi kuma mai 10,000 ya kasa ta gida 10 ya ba mutum 10, shi kuma mutum 10 ya sani. Kowane lamba daga lamba 1 zuwa lamba 1000 wane, daga lamba 1001 zuwa 2000 wane, daga lamba 2001 zuwa, kowa ya sani, kowa da lambar su dama. Shi kuma mai mutum 1,000 ya kasa su gida 10 ya ba mutum 10, kowane mutum ɗaya san 100 yake bi. Shi kuma mutum mai 100 ya kasa su gida 10 ya ba mutum 10, shikenan. Saboda haka mutum 100,000 da muke da su, duk wanda yake da masauliya mutum 10 zai kula da su. Duk wanda yake da wani abu aiki mutum 10 zai kula da su. Wannan ba karamar hikima ba ce. Shi yasa ce Imam Ali ce aikin da ba zai rinjaye shi ba to zai iya, kuma yawansa ba zai iya daidaita mishi hankali ba, ya rarraba masa hankali. A wani wajen yana cewa ka sani wa'alam anna ra'iyya tabakatun, ka sani mutane hawa hawa ne, wasu ba zai yi ba aikin sai tafi sai da wasu, sannan kuma wasu ba sa wadata daga wasu, dole kowa yana buƙatar kowa. Daga ciki akwai rundunar Ubangiji sojoji, daga cikinsu akwai kuttabul amma manyan general secretary da kuma hassa wanda yake ƙanana masu kula da ayyuka kenan kamar ministries. Daga cikinsu akwai alƙalai da ma'aikata justice. Daga cikinsu akwai na welfare masu kula da walwalan mutane. Daga cikinsu akwai na tattalin arziki masu tara misali jizya da haraji daga ma'abota alkawura waɗanda aka yi alkawari da su za su iya biyan haraji, za su zauna ana ba su kariya, amma maimakon wannan su kuma za su ringa ba da kuɗin da gwamnati take musu kariya, shine haraji. Da kuma sauran mutane da attajirai da masu sana'o'i da na ƙasa talakawa da sauran mabukata masu buƙata. Da kullun qad sammallahu lahu sahmahu, kowanne daga cikin waɗannan mutane Allah ya ambaci rabansa, ya sanya masa iyaka a farilla daga littafin Allah da sunna daga annabin Allah, alkawari ne gunsa abin kiyayewa. Wannan sharhin shi na da yawa sosai, amma a dunkule an gane me muke nufi. Kowace ma'aikata tana da ma'aikata, kowace ga sunan an jera su daban-daban. A yanzu ministry ɗinmu sun fi haka yawa. A cikin ci gaba da maganarsa yana so ya ba da kowane ɓangare ya ba da misali, sai ke cewa ka sanya wa sojoji. Sojoji a gane a wancan lokaci sun hada da sojan ruwa da sojan ƙasa da sojan ruwa da abin da ake cewa security yau, da abin da ake cewa dan sanda yau, da abin da ake cewa dan sandan kwantar da tarzoma, dukkan suna cikin juna a wancan zamani, ba a karkasa su haka ba.
Kowanne na iya kowanne aiki a wancan lokaci. Waye za ka sa shugaban tsaro? Shugaban tsaro shine wanda ya fi kowa nasiha ga kansa don Allah da manzansa da imaminsa. Wannan shine za ka sa shugaba. Ana son shugaban tsaro ya zama ya fi kowa tausayi. Ya shugabannin tsaronmu suke? Ma'aikatan tsaron maya suke? Ka ce musu ma kai musu nasiha ma za a yi dukanka daga darar cewa suna da makami a hannu. A Najeriya ma soja na iya harban mutum kuma ya zauna lafiya ba tare an kai shi kotu ba, an hukunta shi ko an harbe shi ba. Wannan alama ce na cewa ƙasa ta kai ƙarshen lalacewar da ba kamar sa. Matuƙar za a ba soja bindiga yawo da ita, bai ma halatta ba ba soja bindiga yawo da ita, sai dai a ba shi sanda ko bindiga ba harshashi ya yawo da ita, amma harshashi bai halatta ba. Mafi girman abin da za a yi ba shi ne a ba shi harshashin roba. Sau da haka bai halatta ba. Idan ka ga an ba shi harshashi zai je yaƙi, amma daidai yake da sauran mutanen gari in yana yawo cikin gari, ba wani harshashi da za a ba shi. Idan ka ga an ba shi harshashi yana yankin da ake yaƙi, shi ne kawai. Amma Najeriya soja zai iya yawo da harshashi ya harbi wanda ya ga dama kuma ya tsira. Da rikici ya tashi, kai rikici ma yana iya tashi da soja da wanda ba soja ba. Soja suna zuwa maimakon su tambaya wa yake da gaskiya, kawai za a duba waye mai kaki shi ke da gaskiya sai a dake wancan ɓangaren, ba ruwansu. Wannan shine ƙarshen jahilci, shine ƙarshen rashin hankali a cikin ƙasa. So da haka shi yasa ce Imam Ali yake cewa ka sanya wa soja wanda ya fi kowa tausayi. Mu duba mu ga wannan magana, wanda yake fi kowa nasiha ga kanka gare ka, wato ya fi kowa biyayya gare ka, abin da ka ce zai yi. Hakanan don Allah, don manzansa, don imaminsa. A gani? Sannan kuma yana cewa wannan kwamanda kenan na sojoji, ƙananan kwamandoji fa, shi kuma kwamanda ƙananan sojoji da zai zaɓa na ƙasansu, me yake cewa da su? Yake cewa wal yakun atharu ru'usi jundika indaka man wasahum fi ma'unati. Ya kasance kwamandojin sojojinka da suke ƙarƙashin babban kwamanda, waɗanda za ka sa da wannan sifa su ne wanda ne suka fi kowa tausasawa da jin kai da taimako. Ta yadda soja da zai ga ana faɗa a hanya zai tsaya ya kare wanda yake an zalunce shi, zai tambaya ji mai gaskiya sannan ya kare masa faɗansa. Idan haƙƙoƙin mutane an taushe su, an danne su, zai iya zuwa ya nemo musu haƙƙinsu. Wannan shine soja. Idan ya ga mutane sun faɗi a titi sun ji ciwo, zai ƙoƙari ya ga an kai su asibiti. Soja kenan. Idan ya ga kwatamin mutane ya cika, zai iya zuwa ya taimaka musu a yaye wannan kwata a gyara titi. Soja kenan. Wata ƙasa irin su Misira sukan sa sojoji tunda ba a yaƙi, sojoji suna bariki suna shan albashi. Misira ya take yi? Sai a kwashi sojoji duk tituna su suke yi. Kamfanin da za su yi tituna kawai sai dai a ba sojoji su yi, sai aka samu sauƙin kuɗi. Maimakon ma'aikata su je su yi aiki, sai zamanto sojoji tunda suna zaune ba aiki yanzu su yi tituna. Soja zai titi, soja zai haƙar rami kwalbati, soja zai kwashe kwata, su zai shara, sai zai abubuwa da yawa a cikin gari, su gyara gari fes, su gyara shi. So da haka wannan shine soja na gaske. A wani wajen yana cewa sun Manzur fi hali kuttabik, sannan ka duba sakatarorinka, fa walli ala umurika khairahum, sai ka sanya wanda ya fi su alheri ya zama shugaban al'amarinka. Ka keɓance wasu rasailika, ka keɓance wasiƙunka, tudkhil fiha maka'idaka wa asraraka bi ajmihim liwujuhi sali al akhlaq. Ka keɓance wasiƙunka su zamanto naka ne kai kaɗai, wanda a cikin wannan wasiƙun naka, ma'ana kamar fayil ɗin kwamfuta a yau, a cikin kwamfuta ya zama kana da folder da password, kai kaɗai zaka shiga, wanda a ciki zaka ringa ɓoye dabarbarinka da sirrorinka gaba ɗaya, wanda kake ɗauka domin gyara halayen mutane, domin gyara ƙasa, domin gyara al'umma. A wani wajen yake cewa wata fakkara Imam Ali na cewa ka bi, ba sai mun karanto larabcin ba, ka bi wato wanda ka bi al'amarin, ka nemi sanin al'amarin da baya zo maka, wanda yake ba idan ka yake ba. Amma ka nemi al'amarin wanda Al'amarinsa ba mai kawo maka. Misali, akwai mutane da al'amarinsu kana gani suna, amma wanda baka gani fa, ya za ka yi? To ka nemi, wato ka nemi biyayya, bibiya al'amari ga waɗanda labarinsu baya zo maka, wanda mutane suke wulaƙanta su. Sau da haka sai ka neme su, sai ka sami kula da su, ka zaɓi mutanen da suke da ƙasƙantar da kai da rausayawa mutane, sai su kasance ma'abota amincinka, waɗanda suke daga cikin masu tawadu. Wato abu ne guda biyu a nan wajen. Na ɗaya, samun labarin waɗanda ba ka iya samun labari ta wata hanya, dole ka sa a samu maka labarin su domin ka sanya za ka gyara su, ya za ka yi musu al'amura, ya za ka yi musu aiki. Wannan muka ce ko ta hanyar mobile mutum zai iya sanin eriyoyi da yawa, yana matsayin shugaba zai iya sanin abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasa a jihohi daban-daban, a wurare daban-daban, a unguwanni daban-daban, za a iya tattara masa wannan report. Sannan kuma ya nemi waɗanda suke masu kaskantar da kai domin su kasance ma'abota suka sa masu tsoron Allah. Saboda haka sai ya sanya su a kusa da shi. To idan ka zaɓi mutum, ka ba shi iko a wani ɓangare, ka ce ga ayyuka, aka zana musu ayyuka, kana control, kai kuma fa, kai kuma shikenan kai ma'asumi ne, ina, ba haka ba ne. Shi yasa ƙasashe suke da majalisa, suke da senator domin kula da ayyukan mutane a kowace ƙasashe. Amma idan ya zamanto ba ma senator ba komai, to akwai hanyoyi da ya zamanto musulunci ya tsara domin ya kuma sanya domin mai kula da wasu shi ma ya ji tsoron Allah. Shi yasa Imam Ali yake cewa to ka sani fa kai kuma kana shugaban kasa ba mai kula da kai, ko da ba majalisa ba senator, muƙaddara ba irin wannan abubuwan, ba masu kula da ayyukanka, to ka sani duk da wannan ya zama wajibi ne, dole kowa ya zama akwai mai duba ayyukansa, har shugaban kasa akwai masu duba ayyukansa, shi yana duba ayyukan kasa, su kuma wata majalisa tana duba shi. Shine Imam Ali yake cewa da shi ka sani kai abin dubawa ne ga wanda yake saman ka, wato Allah kenan. Yawwa, ka sani Allah yana duba ka idan kai zalunci a cikin al'umma. Don haka ka tabbata ba kai aiki ba sai abin da kake da aminci lallai daidai ne. Wannan shine shugaba ya san Allah yana kallonsa. Duk shugaban da baya ganin Allah yana kallonsa, baya tunanin mutuwa, baya tunanin lahira, wannan ba shugaba ba ne, ya gama yawo. Domin zai ci amanar al'umma, zai zalunci yadda ya ga dama. In Allah da ba za mu tsawaita ba, za mu dakata haka nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.